أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
جماعة الله يقوم يو رانا اللهدي watan Ramadan na da kwana 15, hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1443, ya dace da watan Ifra na da kwana 17, shekaran aifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2022. Muna tare da Suratun Namli, za mu tashi kan aya 62 inda Allah ke cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Sadakallahu alazim. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jiya muna karatu mun ka kai inda Allah ke cewa kul alhamdulillah wa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Kace dukan yabo ya tabbata ga Allah, amincin Allah ya tabbata a kusa ga bayin Allah wanda Allah ya zaɓe su, su ne annabawa na Allah da manzannai na Allah. Sannan shi Allah ya ce Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah shine alkhairi a kada ya tashi da bauta, ko dai abin da ake yi wa Allah na shirka? Haka Allah ya ringa ambaton dalilai da ke nuna ikon shi da sarautan shi da kadaitan shi. Yau inda za mu tashi, Allah na tambayan kafurai da munafukai, sannan kuma da musulman da ba san girman Allah ba. Allah ya ce a tambaye su, am man yujibul mudarra idza da'a, wane ne wanda ke amsa kiran wanda ke cikin buƙata idza da'a, izan ya kiraye shi. Izan mutum na cikin buƙata, yana cikin masasin hali, wane ne wanda yake amsa mai kira lokacin da yake in ya kiraye shi? Jawabi shine Allah. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru fazu du'a'in arid. Allah ce idan mun kai da mutum ni'ima sai ga ya kau da kai shi kaman ba mu mai ba. Sa'annan idan jarabta ya same shi a cikin rayuwar shi, wurin kasuwancin shi, lokacin shi ga addu'an shi yayi faɗi. Allah bai ce addu'an shi yayi yawa ba, saboda akwai yawan addu'a, akwai addu'a kuma mai faɗi. Idan an ka ce yawan addu'a, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi, kaga addu'an yayi yawa amma yana maimaita abu ɗaya.
Amma fa zu du'a'in arid, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani lafiya, Allah ka yi min kaza, yaro na na kaza, mata na kaza, wani kaza, bai son ma ya sauke addu'a. To Allah ya ce haka halin mutum yake. Lokacin da Allah ya mai, ya mai ce. Lokacin da jarabta ya zo mai, sai ga addu'an shi ya zama mai faɗi. Hali na mutum kenan. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu Yani idza massahu sharru jazua, in wani jarabta ya tabi mutum kankani shi ga ya kasa hankuri.
منوعا.
Idan kuma alkhairi ya same shi kuma Allah ya mai, shi ga kuma ya hana, ya mance kamar Allah ya bashi. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akrama wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman. Idan Allah ya mai abin da yake so, shi ce ba kaman shi. Amma idan jarabta ya zo, fa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqa fa yaqulu rabbi ahanan. In jarabta ya same shi ga ya ce wai shi mai wa Allah. To haka rayuwa na mutum yake. To shine Allah ya ce a tambaye kafirai gaba ɗaya da munafikan musulmai, amman yujibul mudtarra, wane ne wanda ke amsa kiran wanda ke cikin buƙata, idza da'a, idan ya kiraye shi, wa yakshifu su'a, wane ne wanda ke kuran ya cuta, in ciwo ya same ka wa ke yi maka magani, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya jarabce ka da cuta, ba wanda zai iya janye maka wannan cuta shi da shi Allah. Hakanan idan Allah ya tabe ka da wani alkhairi, fala radda li fadli, ba wanda ya isa ya hana ka abin da Allah ya baka. Saboda shine annabi Muhammad ya ce duk musulmi in ya kara sallah ya ce Allahumma la mani'a lima ataita wala mu'tiya lima manata wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Allahumma ya Allah, la mani'a lima ataita, ba wanda zai iya hana abin da ka ba, wanda ka bashi ba wanda zai iya hana, ko akwai? Wala mu'tiya lima manata, wanda Allah ka hana shi ba wanda zai iya bashi. Wala yanfa'u zal jadd minkal jadd, takaman mai takama, alfaharin mai alfahari bai da wani amfani gaban Allah. Abin da ke amfani gaban Allah shine yi wa Allah biyayya. Amma an ba wannan ban duk aikin banza mutum ke yi. So shi wa yakshifu su, wane ne wanda yake yana kwaranye musiba da cuta? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wane ne wanda ke sanya ku ku zamo mayau a doron kasa? Babanka ya mutu, kai ka zo ka saya matsayin shi, wa ke yin wannan? Farkon zango na kuma singa, yanzu duk wanda ke da gida daga zango har zuwa sabon zango ne da muka sani, duk wanda ke cikin ɗakin sabon zango yanzu aka ba ɗakin shi ba ne, kowa na gado ne. In ka ce ummanka ne, za ka ba ɗakin ta ba ne, na babanka ne, shi ba shi nan. Waye wanga aiki? Allah ke wannan aiki. Ya bar kai ya zo yanzu kai ne mai gado. Haka nan kai ma gobe za a waye gare kai ma baka yaro ka shi zai gade ka. Ina sun ka te? Za tambaye ka ne, ainahum, ina suke? Ka ce rahalu, sun tafi. Aina rahalu, ina suka te? Shi ka ce matu, sun tawafa ne, sun rasu ne. Hal ya mutu al-insani bi ikhtiyari, suna son su mutu ne suka mutu? Ko dai akwai wanda ya fi su ƙarfi ne? Eh, wa ke son ya sufa? Kowa na buƙatar da a ce yadda yake samari. Har in ka duba kawai ka ce laita shababa ya'udu yawma fa ukhbirahu bima afala al-mashib. Ka inda samarantaka ya dawo ne, in ba shi labarin yadda sufa ya yi da ni da wanda sufa ya bar na zamo. Tafiya ma dabara, gani ma dabara, komi dabara. A waye gari babanka da kasan kaman yana son kulliya, bai son jikin shi yayi Dauda. A waye gari riga guda yake sawa, rigunan duka an fakin su. Ana cewa baba ga rigan ga baka sawa, rigan ga ai ka gaji rigan ga ai baka sake sabon riga. Yana cewa a'a, A bar shi da wannan riga, saboda duk abin da ke muku kyau shi bai mai kyau kuma, abin da ke maka daɗi shi yanzu bai mai daɗi kuma. Shi yanzu abin da ke gaban shi shine ya zai yi gabu da ubangijin shi. Saboda shine akwai wani malamin Imam Ibn Juzayy al-Kalbi, tafsirin Alkur'ani da ya kai suratul Nas, ya ce inda kowanne ɗayan mu yana tunani ya ga Allah wurin. Kul a'udhu bi rabbin nas, ya ce farko Allah na magana dangane ga yanda yake renon mutane har su zama wa'yansu, mana yana batun yara kenan. Rabbin nas, ubangijin mutane, mana minat tarbiyya, shi ke ba ku tarbiyya kadan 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 har ka zo ka waye gari ka kai malikin nas, mai mallakan mutane. Shine lokacin waye na buƙatar sarauta, waye na buƙatar masayi kaza, wa ke yin wannan? Allah. Shi ce an waye gari a samu mai ilahin nas, abin bautan mutane. Shine mai abin nufi nan gama ya ce shine duk wanda yake ya samu shekara 60 zuwa shekara 70, yanzu ba komai gaban shi fawo daga shi shi alkur'anin shi, shi tasban shi. Ko ba ka ba ne? Eh, yara su ce baba shi da a tamu da addu'a kuma gafara, in baba bai iya karanta alkur'ani ba shi ga da ban tausayi. Wallahi mun gani wanga guda ba ɗaya ba biyu ba, in bai iya karanta alkur'ani ba, don yanzu baka da wani amfani sai dai kana gida daga sallah shi sallah shi karanta alkur'ani, kana yi wa yara addu'a. Sa'id ibn Musayyib da yake sallah cikin dare, in yayi sallah in ya gaji ya huta, ana nan ya tashi ya kuma yi sallah. Ranan dai yaron shi na kwanci kusa da shi, ya ga baba na gajiya ƙwarai, sai ce baba ba ka hutar da kanka. Sai ce in hutar da kai da kaman yaya? Yace na ga sallan ya maka yawa ƙwarai, kana gajiya. Yace yaro, ai ba ina sallan nan saboda ni kaina ba ne, ina sallah ne saboda ku kuma, saboda in na tekar bayana ya lallace. Kana tunanin yau, kana tunanin gobe. So shi Allah ya ce muna wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Ku ji tsoron Allah da yake ya halice ku, ya halici 'yan jiya. 'Yan jiyan nan ina suke? Ba su nan. To Allah shi ke wanga aiki fa. Wani gida yanzu hakan ga ka wuce bakin kofan gidan, shi dai ka yi kwalla, don inda da ne ba ka yi kauce shi ka shiga, saboda akwai baba wani, akwai malam wani, akwai umma wance. Yau ba ka shiga, me za ka shiga kai? Saboda shi mai daliya ya ce ba wai yani waqifil matiyata ala diyari ahibbatin kanu al-qiyas min az-zaman al-anqadi wa idha mararta fa hayy hayyin inhum azinu ilayka aw al-manazil tardudi qaumun azizun jaruhum lakinnahum yaslu bihim an walidaini wa maulidi. Wallahi in ji mai daliya ce wai in za ka wuce gidan wa'anda yake da kai da su ne, amma yau mafi yawancinsu sun mutu. Ya ce to kada ka wuce, ka faka lorin ka wurin nan, abin hawan ka fakin shi, saboda ka tuna da watakila baba wani ko Alhaji wani in abin ka ya tashi shi ke taimaka maka, yau ba shi nan, yau wani irin hali yaran shi ke ciki, in kama kana shi taimaka musu. Ya ce in ka kai wurin ka gaida su, in ma ba su nan ma, in ma gidajensu ne ma ka gaida gidajen, saboda su tabbata cewa kai ba butulu ba ne. Ashe mutum bai kamata ka mance da jiya ba, bai kamata ka mance da neman da Allah ya yi maka ba. Ta saboda shi Allah na tambayan mu, wa ke yin wannan ya bar wani ya wuce, wani ya zo, wani ya gadi wani, wa ke yin wannan? Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Da ke zaka koma tafsirin Imam al-Alusi da irin Fakhruddin Razi, da ka gano cewa da Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba, ma'ana Allah ya san akwai al'umman Annabi Muhammadu wanda yake sun fi kowane al'umma, saboda annabinsu ya fi kowane annabi.
To Allah ya san mun zo, so shi ce shi ya halicci dan Adam, shi ya halicci annabi Adam ya zo, saboda in Adam ya tafi yaran shi su zo, haka za a ringa mayewa har ya kai kanmu, mu kuma waɗansu su zo su gade mu. Shekara 10 da yake ya wuce, kuma gafara 10 da yake ya wuce, wani ma bai san wanda ake ce masu Zulkifil ba, ko ya sani? Wani ma bai san ni ba sam. Wanda suka san yarantaka na su ne mutanen Sabon Zango ta kila ko? Eh, haka gashi nan wanda aka tambaye shi ni yaro ina ne, ce ni yaro babu ne, ko ba ka ba ne? Alhali ni asali na yaro ina ne, amma shi ya zama yaro ina ne, zama yaro a baba. Kamar da manzon Allah asalin shi mutumin Makka ne, shi zama mutumin Madina, kuma ya mutu Madina, haka bin da shi Madina. Haka za waye gari kuma ba ka nan kuma. To wa ke yin wannan? Shine Allah ya ce wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ya sanya ku kune khulafa al-ard, masu mayau a doron kasa, wani ya maye wa wani. Khulafa jam'i ne, mufradin shi ana ce mai khalifa. Wani irin jam'i ne? Jam'u taksir ko? Shi Allah ya ce a ilahun ma Allah, don shi akwai wani abin bauta kuwa in kana da hankali tare da Allah? Qalilan ma tazakkaru, ay tazakkurukum qalilan jidda. Wa aztuwanku yayi kadan ne ƙwarai. Inda mutum na tunani ya san cewa ba wanda yake ya kamata ya sa gaba shi dai Allah, shi dai Annabi Muhammadu. Qala ta'ala:
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Ta'ala.
تعالى الله عما يشركون.
Ta'ala fi'l madi ne jamid la yatasarraf. Ta'ala fi'l madi ne jamid, bai da fi'l mudari, bai da fi'l amr, bai da ismul fa'il, fi'l madi ne kawai haka yake zuwa, kuma ba a ba kowa shi dai Allah. Duk lokacin da za ka ga ta'ala, ka san sunan Allah zai zo. Kamar da kaga in karga kaga tabaraka, ka san sunan Allah zai zo. Tabarakallazi biyadihi mulk, tabarakallazi nazzala al-furqana, tabarakallazi ja'ala fis sama'i. Haka nan kaga ta'ala, ka san sunan Allah zai zo. So shi Allah lafzul jalala shine fa'il, wal fa'il la yakunu majruran abadan. Gashi alaran ma sa hankali, alaran ma koma nahu sosai, abin shi an gama da nahu. Allah ya ce am aji wancan zance, man yahdikum fi zulumatil bar, wane ne wanda yake yana shiryar da ku a cikin duhunnai na sarari? Ma'ana yana son ya ce idan kuna tafiya kuka kai kan hanya kun ka bace, wane ne ke nuna muku hanya? Allah ya nuna muku hanya yana da hanyoyi daban-daban. In ma ku zamna ku gaji, sa'annan ku tashi, Allah ya ba ku hikima ku gane hanyar da kuke bin ga ba daidai ba ne. Ko bayan kun wahala, sa'annan Allah ya turo muku da wani. Ana fahimta ko? Shekara 3 da yake ya wuce aka je aikin haji, wa'yansu daga Mina suka bace. Ba wahalan da yake ba su yi ba, Allah bai gwada musu hanya ba. Ana nan, ana nan kawai zuwa an jima can wani guda sai ce mu dai tashi mu bi ta nan ga. To Allah shi ke yin wannan bayan ka gaji. Shine Allah ke cewa amman yahdikum fi zulumatil barri, wane ne sarkin da ke nuna muku hanya a cikin sarari, wal bahri, da cikin teku? Idan kuka bace cikin teku, ship ya bace da ku, ship ya sake hanya ko ya bace hanya, wane ne sarkin da yake yana kawo kan hanya? Wa man yusilu riyaha bushran baina yaday rahmati, wane ne sarkin da ke saukowa ko yake aiko da iska bushran, ya zamo bushara, farin ciki, baina yaday rahmati, gabanin zuwan Rahman Allah? In iska in ya zo, ka san kamar za a yi muku hadari ne. Wake wannan aiki? Allah ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta tare da Allah? Wani gunki ya iya yi wannan? Kai dai ko yaya ka ce akwai malaminka da yake yana da kun fa ya kun, ya bar iska ya taso ne? Bai yawo.
A ilahun ma Allah, akwai wani tare da Allah? Allah ce ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka ya girmama amma yushrikun, gabarin abin da mushrikai ke yi, saboda shi ba wani shi Allah. Na'am, qala ta'ala.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟
Na'am.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Watakila mutum ya iya ce akwai mai dabara ya iya bar a yi iska, ko bai yi wa? Eh, kai ka ce malam wani mana iya yi dabara. Shi Allah ce to in wannan in kun ga akwai wani zai iya yi, to ga wanga kuma zai iya yi. Amman yabda wal khalqa, wa ya fara halitta? Wane ne? Wanda ba shi Allah. Amman yabda wal khalqa, wane ne sarkin da yake ya kago halitta ya fara? Summa yu'idu, sa'an nan idan an ka mutu kuma ya dawo da kowa ke yin wannan. Ka duba yadda farkon ka fawo, farkon mu kasa, mun ka zamo digon mani, mun ka zamo gullin jini, mun ka zamo soka, mun ka zamo kashi. Sa'annan Allah ya kawo nama ya lulluɓe kashi, sa'annan an ka hura muna rai. Wala kad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna an-nutfata 'alaqatan فخلقنا العلقة مدغة فخلقنا المدغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون. الله يقول bayan gado kun mutu. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Bayan shi kuma a tada ku. Eh, kana cikin ummanka wata 9, yanzu an kai ya kamata a haife ka. Dokta na cewa in ba sa hankali ba shi in an operate ko shi in an yi wani dabara, an yi kaisari in ji Larabawa, amaliya jirahiyya shi in an yi. Allah ya ce ana cikin tashi hankali, uwa na cikin tashi hankali, uba na cikin tashi hankali, yanwaye na cikin tashi hankali. Allah ya ce sun sabila yassara, sannan shi ni Allah na tausaya na sauwake hanya, shega kanan ka fito. Bayan ka zo ka rayu kuma Allah ya ce summa amatahu fa akbara. Bayan haka nan Allah ya ce she in karɓi ranka. Bayan na karɓi ranka kuma an rufa maka asiri, saboda kada ka zamo kaman dabba rago wanda yake ya mutu yana wari. Allah ce fa akbara, shi na bar an ka sa ka cikin kabari don a rufa maka asiri. Summa idza sha anshara, lokacin da na ga dama shin ta da kai. Allah ce kyalla lamma yakdi ma amara, ya ce kayya, har yanzu mutum bai yi abin da nake son yayi ba. Har yanzu mutum baga yalla ce kutlal insanu, Allah ya sinye da mutum ya ce ma akfara, ma ta'ajjubiya kenan. Allah ya ce kai mamakin kafircin mutum, min ayi shay'in khalaqa, ya mance ba da ya kalice shi. To an ka mance ni na tuna maka, min nutfatin khalaqahu faqaddara, na tuna maka ka san kai ba kowa ba ne. To shi nan ganga amman yabda'ul khalqa, wane ne wanda ke fara halitta ko yake kago halitta? Summa yu'idu, sannan bayan halittan ya kare ya mutu ya dawo da shi, wake wannan aiki? Wa huwa Allah, shine Allah. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-masalu al-a'la fi as-samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim. Al-ayat fi surati ar-Rum. Haka Allah ya faɗi. Sannan Allah ya ce wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne sarkin da ke baku arziki daga sama zuwa ƙasa? Wa ke sako muku da sababban arziki? Wa ke wannan aiki? Imamul Asma'i, akwai malamin ga Ibnu Qudama al-Maqdisi ya zana littafi ana ce mai Tawwabin. Imamul Asma'i da kasan Basra, shine kasan Iraq, ya fito da dare masallaci, sai ya gamu da wani balarabin kauye lafiyayye. Shi balarabin kauyen ya ce mai, min manin rajul, ya samarin Cikin wani kabila kake ne? Na gane ka wanga lokaci da dare kan ga. Shi ce min bani Asma. Ya ce a kabilan Asma. Shi ce antal Asma'i, ko dai kai ne wanda ake ce ma Asma'i, Asma'i nan? Shi ce eh, ni ne Asma'i. Shi ce min aina aqbalta fi hadha alwaqt? To ina ka fito wanga lokaci? Shi ce min mawdi'in yutla fihi kalamur Rahman. Na fito inda ake karanta maganan Allah ne. Shi ce ah, walirrahmani kalamun yutla, don shi Allah na da wani maganan da yake ana karantawa? Ya ce ƙwarai mana. Shi ce to ko ka karanta min wani ne nima in ji. Shi ce a in za karanta maka shi in ka sauka kan rakumin kan ga saboda tawadu'anci game da maganan Allah. Shi balarabin kauye samarin ya lafiyayye, shi ya sauka kan rakumin shi. Shi Imam al-Asma'i shi karanta mai Wazariyat. Da ya karanta mai Wazariyat zarwa shi kai wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikinku yana sama ne wurin Allah. Alkawalin da Allah ya muku duka ka samu ba ka samu yana wurin Allah ne. Shi ce wanga maganar Allah ne, ya ce maganar Allah ne, ya ce eh. Ya ce Imam don Allah taimaka min rakumi nan ga mu soke ta. Rakumin da yake kan nan ya soke ta. Ya ce menene? Ya ce na ce ka taimaka min mu soke ta. Ya taimaka mai an ka soke rakumin, ya raba naman nan cikin wannan dare. Shi ya kama hanya zai koma kauyensu. Saboda shi barawo ne, shi na duban karfinka ke sa ka samu arziki, bai san kamar arziki wurin Allah yake fitowa ba. Rakumin nan ma na menene? Na sata ne. To ya tabbata yanzu tunda ya ji maganan Allah arziki na wurin Allah ne, to ya yadda kamar arziki na wurin Allah ne, za shi ya gwada lalle akwai Allah ko ba Allah. Shikenan an soke rakumi ya kama hanya ya wuce. Imam al-Asma'i ya ce ni da shi shikenan. Shi da na zo cikin aikin hajji, na zo ina fama ina tawafi, shi ina jin ana cewa wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Ya subhanallah. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Shi ke kai wanga magana fa tsakanin ni da wani bawan Allah ne fa, wani balarabin kawai da ya juya shi gashi nan balarabin kauyen ne. Shi ce Imam ai ni babban barawo ne, da kace min arzikinmu na hannun Allah na yadda da na je ko na samu arzikin nan lalle wurin Allah yake. Cikin wannan arziki kenan Allah ya bani na zo na yi aikin haji. Ya ce don Allah, bayan an yi tawafi hankali ce don Allah maganan Allah nan akwai sabo kuma. Ana fahimta ko? Akwai sabo kuma. Ya ce eh akwai sabo. Ya ce karanta mai kuma. Shi ya fara kuma Zariyat. Da ya kai ya ce wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Shi ce fa wa rabbi sama'i wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Shi balarabin kawai ya fashe da kowa, ya ce wa ya bar Allah ya fushi har Allah ke rantsuwa? Wa ya bar Allah ke ya fushi har ke rantsuwa? Wa ya bar Allah ya fushi har ke rantsuwa? Haka ya ringa fadewa yana la ilaha illallah har ran shi ya fita. Wa ke ba mu arziki shine Allah. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Wa ke azurta ku daga sama zuwa ƙasa wane ne? A ilahun ma Allah. Don shi akwai wani tare da shi ko? Akwai wani? Kul ce da su ya kai annabi Muhammad. In akwai wani, hatu burhanakum, to ku zo da hujjojinku kan cewa akwai wanda yake ya cancanci bauta ba Allah ba. In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne, fi qaulikum anna hunaka alihatun ukhra, cikin fadiwanku akwai wani abin bauta daban, in kuna da shi ku kawo mini. Babu. Wanga duka aiki ne na Allah bayan Allah. Ni da kai muna karantawa ne don mu gyara halayenmu. In ka je kasuwa in ka samu alhamdulillah, in baka samu ba a yi hankuri, ka yi ƙoƙari ka sa matanka son Allah da son annabi Muhammadu. Har matanmu ko da ba su iya su zamo irin matan sahabai, amma sun iya su kamanta. Tashabbahu bisalihin in lam takunu mislahum inna tashabbuha bisalihin fala. Ku kamanta kanku da mutanen ƙwarai ko da ba ku iya ku zama irinsu. Kamanta kai da mutanen ƙwarai shi ma wani daraja ne. Sahaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan za su fita je kasuwa, bakin ƙofa matan shi Dayan ba da sa Allah ba da rabo, Allah ya kaza, amma a dai sa hankali cikin kasuwanci. Idan an ka samu halali a kawo mu ci, in ba samu halali ba a dawo mu sha ruwa, saboda mun yi mu yi hankuri da yunwan duniya, amma ba za mu yi hankuri da azabar ranar lahira ba. To kai kuma yanzu matan kuma za ta faɗi maka, balle kai malami idan ƙaramin malami, in yaro bai da lafiya baka sa hankali ba, ka ce a dai hankuri saboda ba wani abu tare da kai, a dai hankuri zuwa gobe jibi, ka zo ka kama kan yaro kawai kana karanta wani ayatul kursi ka wani tufa ta ce tufa jige shi da miyau kawai. Abin da za ta faɗi maka, jige shi da miyau, abin da za ta faɗi maka kenan. To don ki da yake kai baka san wanda ya kamata ka aure ba. Ai na ba ku labari mazhabin mu, mazhabin Malikiyya, in ka auri mace kai da kanka san mace ga in ba don kuɗin ka ba da ba ta son ka. In ka san haka, ran da kuɗin ya kare in ta ce ba ta son ka, to ta yi sunna. Ana fahimta ko? Kai da kanka ka san yariyan ga in ba don kuɗin ka ba da ba ta me? Mana me kenan take aure, tana auren kai ko tana auren kuɗi? To ran da kuɗin ya kare me ya kamata ke? At-talaq. In ta ce ba ta son ka ta yi daidai, don kai da kanka san ita ba matsayin ka ba ne. Amma in ka auri mace tsakaninka da Allah, to magana ya kare. Lokacin ne za mu yi maganar mazhabin Imamu Abu Hanifa. Idan mutum na tare da matan shi, shike ciyar da ita yau da kullum gwargwadon hali, shi an ka waye gari yanzu aiki ya bata. Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal sun ka ce in ba ta iya washe ta koma gidan iyayenta. Almar'atu taqulu imma an tut'imani wa imma an tutallikani. Mace na cewa, halin mace na cewa in ma ka ciyar da ni ko kuwa in baka iyawa ka sake ni. Imamu Abu Hanifa ya ce wanga ai maganan banza ne, ya za a yi? Ta yi hankuri muna da ke da shi nan ba ita ke ci ba. Eh, in Allah ya kawo jarauta shi ita ma ta yi hankuri. Liyunfik zu sa'atin wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. La yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin. Dole ta yi hankuri. Amma za ka aure ta kai don kanka, har abokaninka na cewa eh malam wan fa ba matanka ba ne. Ana fahimta? Wanga malam wan ba matanka ba ne fa. Ka shi ka ce ai akwai abin ganga. To tun da akwai abin ganga ta zamna kenan, shi abin ya kare, me za ta yi? In ta gudu ta yi sunna, don kai ma ka yi bid'a. To shi ta komo da kai kan sunna sosai. Allah ya sa mu dace. So shi kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Na'am, aha.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Masha Allah.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Allahu Akbar.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Na'am.
بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Kan wanga ayan da malam ya karanta ya zo cikin Sahih Muslim daga hadisin Nana Aisha matan mai gidanmu Annabi Muhammad, da ta karanta wanga aya qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'asun. Faqalat man za'ama anna Muhammadan ya'rifu ma fi gadin faqad a'zama 'ala Allahi al-firya. Ta ce duk wanda yake ya ce Annabi Muhammadu ya san abin da zai faru gobe, ya yi wa Allah karya. Saboda Allah ya ce kulka ce da su ya kai Annabi Muhammadu, man fi samawati, wa'anda ke cikin ƙasa, wal ardi, da wanda ke cikin ƙasa, la ya'lamul gaiba, ba wanda yake ya san gaibi a cikinsu illallah, shi dai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka'ida kuma na malumman nahu, idan an ka kore komi an ka tabbatar da abu da ya bai yiwa gobe kuma a kara mai wani ya zama biyu. Ana fahimta ko? La ya'lamu man fi, da yake la ilaha illallah, a wara zai zama biyu to. Ana fahimta ko? Eh, to shi babu wanda yake ya san gaibu shaide Allah. Saboda shi suna tambayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaushe za a yi tashin alkiyama.
Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa bagta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna aksara an-nasi la ya'lamun قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Babu wanda yake ya san gaibu shi ne Allah. Suna tambayan kai shi zai tashin alkiyama. Ai tashin alkiyama ai gaibu ne. Kul innama ilmuha inda rabbi, kace lokacin tashi alkiyama ba wanda yake ya sani sai dai Allah. La yujalliha liwaqtiha illa hu, bai bayyana wa kowa lokacin tashi alkiyama ba, shi kawai ya sani. Sakulat fis samawati wal ard, lokacin sanin tashin alkiyama yayi mai halittar sama nauyi, yayi mai halittar kasa ma nauyi. La ta'tikum illa bakta, ba ta zuwa muku dai kwasam girshe. Amma yas'alunaka ka annaka hafiyun ana, suna tambayanka kaman kai ka sani, kaman kai da Allah ke zama kuna shawara. Kul innama ilmuha inda Allah, kace sanin lokacin tashi alkiyama tawkid, ba wanda yake ya sani shi da Allah. Walakin aksaran nasi la ya'lamun, amma mafi yawancin mutane ba su san haka nan ba. To shi ba wanda yake ya san lokacin tashin alkiyama. Sannan bayan haka Allah ce kul, ka ce da su ya kai annabi Muhammad, la amliku nafsi naf'an wala darra, ban iya jawo wa kaina wani alkhairi, ban iya tare wa kaina sharri, illa ma sha Allah, shi abin da Allah ya so. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, inda ce na san gaibu, lastaksartu min alkhair, da alkhairi na yayi yawa, wa ma massani yasu, da ba wani abin da yake zai same ni na bashin rai. Yau na san in na fito ga abin da zai cika da ni, in na san gaibi ai ba zan fito ba. Abin da ake karanta da mu kenan. So shi hadisin Jibril wanda yake kowa ya riga ya sani, wanda yake almajiri dukka ya riga ya san hadisi, saboda shine hadisi na biyu a cikin arba'una hadisi, hadisi mai tsawo, hadisin Abdullah, hadisin Umar bin Khattab wanda Imam Muslim ya rawaito. Fakhbirni an sa'a, qala mal mas'ul anha bi'ala min as-sa'il, qala fakhbirni an amaratiha, qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urrata ko Ri'a ko yatatawaluna fil bunyan.
نعم.
Haka Allah ya muna bayani cikin hadisin Annabi Muhammad. Babu wanda yake ya san lokacin tashin alkiyama, so shi ba wanda yake ya san gaibi. Ayan da ke ƙarshen suratul Luqman, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaisa ko wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimul khabir. Mafatihul ghaibi khamsa, gaibi guda biyar ba wanda yake ya sani, guda biyar ga inna Allah indahu ilmu sa'a, lokacin tashi alkiyama ba wanda ya sani shi Allah. Wa yunazzilu al-gais, hadarin da zai sauko sama, lokacin da zai fara, da adadin da zai sauko, da lokacin da zai fara daga sama, da lokacin da zai kai kasa, ba wanda ya sani shi ga Allah. Ko akwai wanda ya sani quantity shi? Allah ya sani. Wa ya'lam ma fil arham, ran da ka kusanci matanka ta doki ciki, an ka je hospital aka ce lalle tana ciki, ba wanda ya sa abin da za a haifi. Ko an sani? Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wanda ya san abin da zai cika da shi gobe. Allah kuwa wallahi duk wanda ya san ga abin da zai cika da shi gobe, in ka san nan in ka bi nan ganga sharri ne ka bi. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma ba wanda ya san inda zai mutu. Mutanen Dawurdan, mutanen lokacin Annabi Dawud alaihi salatu wasalam, mutane 12,000, 12,000 suna wani kauye, ana ta mutuwa, yau wani ya mutu, gobe wani ya mutu, kamar dai D4 and 5 na ci, kowane ya mutu, wani ya mutu, ka kwanta wurin ashe ka gudu ka zo gida. She mutane 12,000 she sun ka dace, sun ka ce ba mu iyawa, Kar mu ma mu mutu, to shi mu bar wannan kauye. Mutane 12,000 ga sun ka bar kauyen gaba ɗaya, shaida sun ka kai inda hankalinsu ya kwanta, suka tabbata yanzu dai garin da ake mutuwan nan mun bar shi. Shi Allah ya ce mutu, to ku duka ku mutu lokaci ɗaya. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazara al-maut. Aha, fa qala lahum Allah kaji aya kai shi ba ka karanta aya ai. Ba suratul bakara ba ne? Ayan suratul bakara. Fa qala lahum Allah mutu. Shi Allah ya ce ku mutu, shi ka ce fa matu, shi sun ka mutu kama arada Allah. Summa ahya, daga bayan shi Allah ya ce ku tashi. Da Allah ya rayar da su, yake musu to gudun mutuwa bai da wani amfani. Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. In kana gudu shi ya same ka. Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake maganin mutuwa guda ne, aikin kirki, aikin kirki. Saboda ba tafiya ba ne balle ka ce baka zuwa. A ai kora zuwa America kai ka ce ni ban zuwa ko ina, kana zan rayu ko ka iya ka faɗi haka kuma kana da kuɗi baka zuwa ko ina. To wanga tafiyan don dole za ka je, bai da kuma Allah ya kiyaye. Ko akwai Allah ya kiyaye? Annabi Musa da yake ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi Musa da Allah ya aika mai mala'ikan mutuwa, saboda tsoron mutuwa Allah ya aika mai mutum ne gashi na yana kallon shi, ya ce Allah ya aiko ne in zo in karɓi ranka. Latamahu, ya mare shi ne. Hadisi ya tabbata hakan, ya mare shi ne. Ya koma wurin Allah ya ce ya Allah ka aike ni wurin bawanka da yake bai son mutuwa. Allah ya ce ya Musa, je ka nemi samarin rakumi ko samarin shanu ka ajiye, doki hannunka ka taba jikin rakumin ko shanu, duk wani gashi ɗaya da ka taba na baka shekara 100, amma ka san ƙarshe ka mutu. Sai ce ahlan wasala, yanzu dai yayi ahlan wasalan da mutuwa. Wa ma ahadun yanju min al-maut saliman wa sahmul manaya qad asaba Muhammadan. Ba wanda zai kuɓuta gaban sharrin mutuwa, saboda kibiyan mutuwa bai ji kunyan mai gidana ba. In dai bai ji kunyan mai gidanmu ba, akwai wanda mutuwa zai ji kunyan shi ne? Ya je da kowa. So shi kai naka ne ka gyara aikinka kawai, ka yi ƙoƙari ka bar tarihi mai kyau. Ko yaya yani wa mar'u illa hadisun fa kuna hadisan hasana. Ko ya kai an ba da labarin ka, yi ƙoƙari ka bar mu yaran ka suna mai kyau bayan ka mutu. A ce baban ku dai Allah ya cikin lahirin shi, abin da muke cikin gado kamar san dai Allah ne, amma da ban ku na nan da ban wanga duka bai faruwa. Kamar ana ringa maka, ana tada kai cikin kabari, ana tada kai cikin kabari, ce ka je alkhairin ka da ake fadiwa ko, amma da aikin ka bai kai in sa ka aljanna ba, amma saboda wanga kilari da ake yi maka na ɗaukaka maka darajanka cikin kabarinka. Ana aika maka ne, sako ake aiko maka, yana zuwa zuwa gare ka. To amma idan mutum ka mutu, magana ya zama ba ya fadiwa, sai ya da dubai da mutane a je baya ya ce wallahi gara da yake, gara da yake. Allah ya sa ka fi kowa ilimi kuma sun ga inda aka ce gara da kake ya baka mamaki. To shi a sa hankali fa, Allah ka samu dace. To shi ya ba wanda yake ya san gabe shi ne Allah, wa ma yash'uruna ayyana yub'asun, kuma ba wanda yake ya san ranar da za a yi tashin alkiyama. Ana fahimta ko? Allah ya ce bal aha bal daraka ilmuhum fil akhirah. Allah ya ce da Annabi Muhammad rabu da su, ilimin su game da sha'anin ranar lahira ne shine abin da yake ya guje musu, ya gudu musu sam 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 sam. Saboda wasu yadda da ranar lahirar nan ba, ana batun lahira ma shi suna ganin ba gaskiya ba ne. Saboda tunanin shi babana, kakana, kakan kakan kakana sun tashi. Allah ya ce bal daraka ilmuhum fil akhirah, ilimin su game da ranar lahira ne shine abin da yake ya gudu musu. Bal hum fi shakkin minha, Allah ya ce akwai wa'ansu kuma suna shakka ne ma. Bal hum minha amun, a cikin su akwai wanda yake sun makauce ma gaban rabanin tashin alkiyama. So shi ba tashin alkiyama. Wa ma yuhlikuna illa dahar, ba komai yasa muke mutuwa ba, zamani ne. Tuya kake ya kamata ka mutu.
So shi kawai muke mutu, amma ba wani wuta ba wani aljanna. Wanga kafirci kenan. Shi Allah ce min na.
وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Kaga Allah ya riga ya bayani, ya ce yani ilimin su game da shanin ranar lahira ne shine abin da yake ya gudu musu da yake nan. Shi Allah ya ce a cikin su akwai wanda yake shakka yake tare da shi, cikin su akwai wanda yake ya makauce ma gabarin tashi alkiyama. Shi Allah ya fito da maganar fili ya ce wa qala alladhina kafaru, kafirai sun ce wa annabin mu annabi Muhammad, aiza kunna turaban, don shi idan mun ka zamo turbaya kasa, wa aba'una, da mu da ubanninmu, a inna la mukhraju, don shi an iya ata da mu kuwa. Ayan da ke can cikin suratul Isra ya ce kul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usuhum wa yaquluna matahu kul asa an yakuna. Suka ce wai an tada su ko? Shi Allah ya ce kul, ka ce da su kunu hijarata, in kuna so ku zama dusi, aw hadida, in kuna so ku zama ƙarfi, an tada ku, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Malumman tafsir suka ce in kuna so ku zama ku ne mutuwa, wallahi kun mutu kuma ta da ku. Jama'a na jan fahimta ko? Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Malumman tafsir sun mai tafsir guda biyu. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ku zama kaman sama. In ku ne ma sama kun mutu a kuma ta da ku, in kuma ku ne mutuwa to kun mutu. Hadisi bai tabbatar da cewa mutuwa ya mutu ba, mutuwa ma ya mutu. Saboda idan muka shiga gidan aljanna an ka ce ya alal janna khuludun bila khuruj, ya ku yan gidan aljanna ku dawwama ba ku fita. Za a kawo mutuwa ne a yanka, ba wanda zai mutu kuma. Ya ku yan wuta kuma khuludun bila khuruj, kuma yan wuta ku dawwama. Malama suka ce lokacin duk wanda yake ya kamata a fite shi a cikin wuta an fite shi, sannan shi a yanka mutuwa. So shi baka jin komai, shi dai nishi cikin wuta, nishi. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. Lokacin da kana jin nishi ne kawai, suna ce ya Allah a fite mu a koma da mu duniya a gane kuma ko mun kuma yi mugun aiki. Allah a koma da mu a jarraba mu. Allah ce ihsa'u fiha, kowa ya kama min baki, ban son ji muryan kowa. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. Ce ya maliku kai ne mai tsaron wutan jahannama, liyaqdi alaina rabbuk, roki muna Allah ya kashe mu futa. Bai juya ya duba shi bayan shekara 40 shi ce innakum makisu, inda za ku saura kenan. Lakal jinakum bil haqqi walakinna aksarakum lil haqqi karihun. An zo muku da gaskiya gaban mai gidanmu annabi Muhammad, kun ce ba ku so ai, to shin da za ku saura kenan. To wanga duka ni da kai duka muna karantawa ne fa saboda mu gyara halayenmu. So shi ina cewa in dai kana cikin al'umma manzo Allah, ba abin da zaka faɗi wa Allah ranar tashi alkiyama, don mu ne al'umman ƙarshe. So shi duk abin da ya faru da adawa, an muna bayanin shi ko muna bayanin shi ba? An muna bayanin shi. Wane ne ya saura? Ba wanda yake ya saura. Allah da kan cikin suratul Ankabut ya ce wa adam wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil wa kanu mustabsirin. Yace wa qaruna wa fir'auna wa haman. Kun ga duka manyan kafirai kenan.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من قصفنا بالأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Allah ce kowa na kama ta laifin shi ne, wala tazir waziratu. Jama'a wanga shine Qur'ani fa. Adawa, Allah ce adawa na halakar da su, samudawa na halakar da su. Allah da kai ya ce allati lam yukhlaq misluha fil bilad, ban taba yin halitta ma kamar samudawa ba saboda ƙarfin su. Ba she ka je ka doko bricklayer ya zo ya dame ka ba. A shi zai yi gini kawai hannun shi kawai da ya riga ya saka cikin yadda ka san ake dama yani ya mota ko menene ko ake dama abu hakan haka yake sa hannun shi cikin ƙarfi yayi abin da ya ga dama da shi duka. Wayan ga duka fa hal tara lahum min baqiya, kaga wanda ya saura? Allah ce ba wanda ya saura. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza? Kashin su wata yani Maryam ko Allah ce ko ka taba jin an taba cewa wani bai wuri ya bullo wani wuri? Duka na gama da su, ba wanda yake ya saura. To wayan ga ce Allah ya ce in baka sani ba, wa karuna, karuna maloniyan lokacin fir'auna, wa fir'aun da ke go fir'auna wanda yake shi Allah ne, wa Hamana da vice president fir'auna Hamana, dukan ga na gama da su. To wai saura. To saboda shi in kuka dama ku zo mutuwa ma Allah ya dawo da kuraren tashin alkiyama. Sun ka ce wa annabi Muhammad laqad wa'idna hadha, wannan labarin tashin alkiyaman ga an muna alkawalin shi, nahnu mun ga rashin kunya kenan, domin nahnu tawkid ne, kama ce uskun anta wa zawjuka aljanna, uskun anta wa zawjuka, uskun akwai anta ciki. In ka ce uskun fi'il amr ko wa fa'iluhu damirul mustatir fi wujuban taqdiruhu anta, shi kuma Allah kuma ce anta, to shi anta nawa kenan ke cikin nan? Dai anta anta ba ko da ba dai anta nahun kenan. Ya ce uskun ka zamna, wata ke da an ce ka zamna kai kamar wani ya zamna, ai wurin ka ne ko? Shi Allah ce anta kanga kai nake son ku zamna, wa zawjuka aljanna, da kai da matanka. To shi nan ganga da suka ce laqad wu'idna, an muna alkawali hada game da wanga tashi alkiyama, nahnu mun ga ba kowa ba za su yi da mazu Allah rashin kunya kenan. Wa aba'una, mu aka ma ubannin mu ma an kai musu alkawali, Annabi Musa ya zo ya ce akwai tashi alkiyama, annabi Shu'aib ya zo ya ce akwai tashi alkiyama, annabi Hud ya ce kaza, annabi Salih ya ce kaza, ƙarshen su ma Isa shi ma ya zo ya ce kaza, shi ma ya faɗi. Ya ce min qablu, ba ga ya ce min qablu ba, bai ce min qabli ba. La yani min harf jar, qablu ismu majrur bi min mabni ala damma ma'a qat'i al-idafa. Kamar ya ce ba yani min qablu maji'ika ya Muhammad, wannan an share ne don wannan kawai zai sai ya maganar da an ka share ga. To shi an muna alkawari gabanin zuwan ka kai Muhammadu, in haza illa satihul awwalin, wannan ba komi ba ne shi dai tasuniya ne irin na 'yan farko, gatana gatanan ne. To shi Allah ƙarshen suratu Yasin, As ibn Wa'il da Umayy ibn Khalaf da Ubay ibn Khalaf da suka suka yi manzon Allah rashin kunya. Allah ce awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Haka kawai manzo Allah na zamne kawai aka je kawai kabari kawai an ka dogo kasussuwa kawai wanda yake ya rube ya diddige kawai gaban manzo Allah ana nan ana murzawa. Muhammad kace wanga sun tashi, wanga Muhammad ko dai Muhammad wanga ya tashi. Manzo Allah ya ce na'am yuhyiha wa yudkhiluka Allahu an-nara, Allah ya tada shi amma kai ka shiga wuta. An ga an sine mai irin Musa Samiru la misasa ko wa inna laka fil hayati an taqula Ya mana lami sasa da kar da Annabi Musa, Isa Samiriyu, Musa Samiriyu da ya riga ya gane ka na shi cewa ni ba taba ni fa, don in kai wasa ka zo kusa ni, ni da kai duka za mu hallaka ne. Babban corona. Allah ka samu dace. Na'am, na ji lokaci ya kai ko. Sauran minti nawa? Sun ci minti 5 ko? To shi kenan, bar mu ajiye nan ganga, she mu karɓi tambaya insha Allah. Saboda kai mu tashi kan kul siru, don muka tashi siru ba mu iya mu saya minti 5 kuma. Allah sa mu dace. In akwai tambaya shi ayi tambaya da minti 5. Na'am, wa alaikum assalam.
Ayan Qur'ani da ya ce kamar ran tashin kiyama yan wuta za su ce ma yan aljanna kamar su ba su ruwan su sha. Wani kamar wani distance ke tsakanin aljanna da wuta?
Tsakanin wuta da aljanna iko ne na Allah. Ana fahimta ko? Saboda yani Alkur'ani ya bar mun fahimci cewa in kana cikin yanzu hakan ga, in akwai unguwanku akwai wani arne da yake yana ganin kamar shi aljanna zai shiga, yana faɗin banza da wofi, yana ganin kamar shi na kan addinin shi. Ana fahimta ko? Ranar tashi alkiyama in ka shiga gidan aljanna shi ka tambaya ina Kwame to. Ana fahimta ko? Ba ka ganin shi. Ana fahimta ko? Shi Allah ya baka dama ka leka, fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Ana fahimta ko? Shi ka leka, shi ganin shi ga sake wutan jahannama. Ana zoom wutan jahannama ne kawai shi ka leka shi. Ana fahimta ko? Eh, washin duniya na zoom ba? Eh, za a zoom maka dai kawai shi ka leka. Ga Kwame, ga wani, ga wani da ke siya kuma cikin unguwa. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am.
Mutum ne aka mutu aka bar mishi maraya. Su kuma maraya kuma an bar mai dukiya da dama. Sai kana gudun kaka ɗauki ka bar kuɗin nan, zakka zo cinye kuɗin. Ko kuma kana gudu kaka ɗauki dukiyar nan ka je ka sa shi wani business, kuɗin kuma zo ya halaka. Ya za a yi wannan?
Masha Allah, shi a kawo min mana. Mai gidana Annabi Muhammad ya ce tajiru bi amwalil yatama kai la takuluhu sadaka. Ku ringa aiki da kuɗin marayu saboda kada zakka ya zo ya lakume ta. Abinda ake yi shine za ka yi aikin da yake mutane sun tabbatar da cewa hasarin da ke ciki kadan ne. Ba ce ba yin hasari ba, amma kadan ne. Amma in kudinka ne, ka saka shi inda ka ga dama. Ma'ana kana kafa kafa da kuɗin maraya. Ana fahimta ko? Saboda ya tashi ya samu arzikin shi. Ana fahimta ko? Sa'an nan kuma babu laifi a ci wani abu, amma bil ma'ruf. Makar a mai barna. Idan an ka mai barna, Allah ya kawo mutum ranar tashin alkiyama. In ya tashi kuma shi a mai bayani ga abin da babanka ya bari, an yi aiki watakila ya bayar 100 million ne, an yi aiki an samu 200 million, amma wani shekara kuma ga abin da ya faru, 2 million, 10 million ya fita ciki, 20 million ya fita ciki saboda abu kaza, saboda abu kaza. Shi ke da sha mai bayani. Ana fahimta ko? In ya riga ya kai shekara 18, sha ba shi hakkin shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ni ke da kuɗi daga bank. Da
Eh, yi magana dai.
Alkawarin kuɗin kuma da nake da shi da bank shi ne 5 years time tukuna zan iya in cire kuɗin. Yanzu kuɗin nan in shekara ya zo an cire zakka kan shi ko dai na bar shi sai lokacin da.
Wai mutum ne ke da kuɗi bank, alkawarin shi da bank shine shekara 5 sannan ya fidda wannan kuɗi. Yanzu kuɗin nan ya za ya afte mai zakka? Kai da su kuna da alkawali, kai da Allah kuna da alkawali. Mu duba alkawalin kai da su da na Allah, wani ya fi ƙarfi farko? Ka bani ansa sannan baka jawabi. Na Allah ya fi ƙarfi ko? To ka auna kuɗin da ke cikin bankin nan, ka san kuɗin da ke cikin bankin nan, shi ka fite mai zakka. Wanga shine shari'an Annabi Muhammadu. Na'am, alaikum assalam.
Malam, kan batun maganar shi. Kudin da aka yaje bank, akwai current account. Akwai saving.
Na'am.
Current nan, kai ka aje kuɗin ka, bank da ke cin amfani shi.
Na'am.
Sai dai kuɗin ka ta rabuwa.
Shi da kuɗin ka ta rabuwa.
Amma saving nan kuma suna kara ma interest. Wannan saving nan da current nan, interest da ake kara wannan, me ya kamata a yi?
Abin da ya kamata a yi da interest da ake karawa, ba hakkinka ba ne, ba hakkinsu ba ne. Malaman usul fiqh suna cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir.
Almashakkatu tajlibu taysir, wahala na jawo sauƙi. She ka karɓi kuɗin nan da yake ba hakkin kan nan ba ne, she ka doki ka ba wani talaka. Ba wai kana da lada ba ne, amma ka gyara alakan tsakanin kai da shi. Sa'annan na biyu kuma ba kana da lada ba ne, amma in yi maka addu'a Allah ya iya karɓi addu'an shi. To shi bar musu wannan. Na fari da mutane da yawa waɗanda yake suna save kuɗi ko kan ma ya sunan mobile money. Ana fahimta ko? Ni zan ni interest duka ban so nace a in ka bar musu ba kai ƙoƙari ba. Ta'awanu alal birri wala ta'awanu, kana taimaka musu ne kuma yi. Ana fahimta ko? Karɓi wannan kuɗi don baka ka aje kuɗin gida ko? Ka karɓi wannan kuɗi, wannan hakkin da yake ba naka nan ba, doki ka ba wanda yake ya kamata ka ba shi. An yi aikin Allah da shi, an yi sallah wuri, an yi menene, wannan duka wannan ba komai. Na.
Malam, kamar mutum zancen da na yi farko. Ni ke da kuɗi na kamar cikin irin noman da ake yin ga. Wato kamar kuɗi 300 million. Sai sa kowane wata suna iya dubiya kamar 300 Ghana, that is 3 million kenan. Kai, kuma ga shi na ce ma kamar kuɗin bai fita shi shekara 5. To ya lamarin yake?
Ban gane yadda ke faɗi ba.
Abin da muke
Kudin da kuɗin ka da ke da shi, ka san kuɗi ko baka sani ba?
Haka. Na sani.
Shi za ka ai ba aiki kake da shi ba.
A'a.
Ka san 300 million kake da shi ko?
Haka.
Shi za ka fite mai zakka game da kuɗin da ke hannunka gida.
To.
Ana fahimta? Wa'anda ke hawa kan nan ka san su, ran da ka kwashe shi ka roki wannan kuɗi ka ba wa'anda yake nasu ne ba naka ba ne. Jama'an da kana fahimce ni? Ya maka wade ko? Na san boga ya ga kamar kafin wannan lokaci kuɗi kuma ya kai wurin 50 million. Ba naka ba ne. In ka ci ka ci wuta boga. Allah rufa wa asiri. Na'am. Na'am.
Allah ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Da Adawa yake ko da Samudawa?
Da Samudawa yake. Samudawa ne allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Su da Adawa da Samudawa duka abu ɗaya ne ai. Wa annahu ahlaka adan al-ula wa samuda fama abka wa qauma nuhin innahum kanu hum azlama wa atqa wal mutafikata fagashaha fa bi ayyi ala'i An kare ko?
من قبل. ربك.
To Allah rufa mu da asiri. Allah ka iya mun abin da ba mu iyawa. Allah yadda ka hada mu cikin wannan masallaci, Allah ka hada mu tare da mai gidanmu Annabi Muhammad. Allah muna roƙonka Allah ka yafe wa iyayenmu. Allah ka musu tukuici gidan aljanna. In suna cikin nima Allah kara musu, in suna cikin kishi wannan Allah ka janye azaba gabarin su. Mu kuma Allah ka sa mu kare duniya lafiya. Yaran mu Allah ka yi musu albarka. Allah mu roƙe kowa da tunanin da yake yi game da abin da yake Allah ya bashi na amana na yaro. Duk wani abin da ke son yaron ka ya zama wani alkhairi, Allah sa ya zama fiye kan da ke tunani. Allah ka yi muna haka nan. Alfarman imani da muka yi da mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu taimakawa addinin Allah, Allah ka taimaka musu. Abin da za mu ci mu sha, mu yi wa kanmu sutura, mu fito mu ba da karatu, Allah ka yassare muna. Allah zukanci ya muna yawa, Allah ka buɗe kwalwan, Allah ka buɗe kwalwan, Allah ka buɗe kwalwan. Almajiran da ke karatu duka baki ɗaya, Allah mu roke ka, Allah ka ba su karatu na tsoron Allah. Wanda ke so ya zama malamin tafsiri, Allah ka sa wani rana shi zai zama yana tafsirin ga. Allah ka yi muna haka nan. Wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin.